Wannan shine Dujal, ko in ce Dajjal. Tun bayan da baku labarin Project Blue Beam na Marakisa da Turawa suke wajen kirkiro sabon addini. Mutane da suka ce fa abin da suke daidai da zuwan Dujal, na ce ba na baku labarin Dujal. Da farko dai Dujal, ko in ce False Messiah a turance, halitta ce mai ido ɗaya. Ta zo a Bible, ta zo a Musulunci, sannan ta zo a Attaura. Ko babban aikin shine zo ya ja mutane su tafi wutar jahannama a ƙarshen duniya. Da fari idan ya bayyana zai ikiran da cewa shine Almasihu, wato Annabi Isa, daga baya kuma sai ikirarin shi Allah ne. Sojoji, ko in ce dakarun Dujal, su ake kira da Illuminati, kuma sun haɗa da manyan-manyan masu kuɗi, manyan-manyan mawaƙa da kuma manyan-manyan celebrities. San da yawa daga cikin ku na ganin alamar ido ɗaya ko mutum ya rufe ido ɗaya ya ɗauki hoto ko wasu abubuwan, to ga abin da ake nufi na. Wasu littattafan tarihin fa sun ce Dujal yana nan a raye, an kulle shi ne a tsakiyar dajin da babu wanda ya san inda yake. Kuma babban aikin dakarunsa su ne su gyara masa waje kafin ya zo ya fara aiki. Abin da zai baku mamaki shine ba wai mutane ne kaɗai dakarun nashi ba, akwai aljanu a cikin su. Idan Dujal ya zo duniya, me zai aikata? Farko shine akwai rubutun kafir a saman goshin shi da babu wanda zai iya karanta wannan kalmar ta kafir fa sai mutum mai imani. Allah ya ba wa Dujal supernatural powers, wato wata baiwa, zai iya sa a yi ruwa, zai iya sa bishiya ta fito, zai iya sa mutum ya warke. Sannan kuma ta hanyar amfani da shaidanu zai iya tayar da matacce, wanda zai amfani da wannan dama wajen tabbatar da mutane shi Allah ne. To ku dakata, idan kun tuna labarin Project Blue, na gaya muku cewa fa Turawa su yi amfani da technology su canja weather, a yi ruwa, kuma su sa mutum ya dinka muku magana ta sama. Kuma kamanceceniya a cikin labarin Dujal. Shi ɗaya yana daga cikin manya-manyan dakarun Dujal. Ɗaya daga cikin abin da Dujal zai shine ƙoƙarin ya kashe duk wanda bai da cewa shi Allah ba ne. Sannan kuma zai zagaye duniya baki ɗaya kan katafaf a cikin kwana 40. In ban da garin Makka da garin Madina, wannan wurare guda biyu mala'iku da Allah suna kare su, bai isa ya taka ba. Dujal zai amfani da ƙarfin tsafe-tsafe da aljanu da dakarun shi wajen su sa ku yarda da cewa shi Allah ne. Kuma da kai da Dajjal ka san da cewa kai shirka, kuma kun san laifin shirka a wajen Allah. Game da wasu mutane suke tsoron shaidanu ko kuma aljanu, shi kuma Dajjal fa shaidanu da aljanu ne suke jin tsoron su, suke sa su abu su. Alamomin bayyana Dujjal da ƙananan da manyan fa sun fara bayyana harin yanzu. Sannan akwai addu'o'i da kuma abubuwa da ake domin tsare kai saboda kada Dujjal ya ƙaraso inda kake. Idan kuna son su da kuma ci gaban labarin, ku san da ni a comment section. Allah ya samu dace. To in taƙaice muku, in tana muku abin da Project Blue yake magana akai fa shine na farko fa Turawa suna su ƙirƙiro sabon addini wanda zai kore duka addinan da muke da shi. Kun ga kuma labarin Dujal shi ma so yake ce shi Allah ne, ya fara addinin shi. Kun ga kamar ce ne a ɗaya da labarin Dujal. Sannan labari na biyu fa suna so su yi amfani da technology da NASA wanda suke su fita space ɗin duniya, wato duniyar wata, ko suna hasko abubuwa ga mutane domin su yarda da cewa fa wa abin da suke portraying sabon addinin su fa ya karɓu. Wanda nuna muku wani halitta sai su yi amfani da su hasko muku wani halitta ta dinga muku magana, wanda mutane da yawa an saka wannan halitta tana magana ta ce musu ita Allah ce fa za su yarda. Ko kamar ce ne ta biyu da labarin Dujal. Wani kuma a labarin Dujal fa akwai manya-manyan dakarun sojinsa da suke masa aiki, wasu manya-manyan mawaƙa ne, wasu manya-manyan celebrities ne, akwai shaidanu, akwai aljanu, sannan akwai a mutane. Kuma kenan ta yiwuwa irin mutanen da suke masa aiki da suke so su yi amfani da wannan damar su share masa fage kafin ya ƙaraso. Magana cewa Dujal zai sa a yi ruwa fa, su ma fa za su iya amfani da technology a yi ruwa ba. In kun za su iya wannan abin da technology na salt ɗin a saka gishiri ko mai a cikin ruwa a yi ruwa. Su mene duk wannan technology zai sa su yi shi. To mutanen da ya fasance labarin Project Blue Beam ɗin nan fa sharar fage ne fa da zuwan Dujal. To amma dai babban abin tambaya nan shine, shin me ra'ayinku? Mu haɗe a comment section. Allah ya samu dace.